Ka karanta ko ki karanta wayannan ayoyi guda uku a daren nisfu Sha'ban, ka sha mamaki na arziki da Allah zai ma tsawon shekara, wanda kuɗi insha Allahu ba zai yanke ma ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu. A yau mun zo muku da wannan fa'ida wanda dama ɗazu mun yi alƙawari akan a yau, saboda ana tunanin yau ne zai zama daren nisfu Sha'aban, amma wasu sun tafi akan gobe ne zai zama daren nisfu Sha'aban. Wato in yau ne daren nisfu Sha'aban, to gobe ne nisfu Sha'aban ɗin kenan. In kuma gobe ne daren nisfu Sha'aban ɗin, to jibi ne nisfu Sha'aban. To ala ayyi halin dacewa ake nema, duk wanda yake inda aka rabu kashi biyu to ya raya duka wa'annan dare guda biyun saboda neman dacewa, saboda neman dacewa dai. To kamar ɗazu da muka kawo wannan fa'ida ita ma na daren nisfu Sha'aban, addu'ar da muka ce za mu sa ba mu sa a fuskan bidiyon ba, amma a duba description, ma'ana akwatin da ake bayani akan duk wani bidiyo da yake YouTube, description, ko kuma mutum ko sundulqul wasfu da larabci kenan, insha Allahu za a samu addu'ar. To wannan fa'ida na yi ƙoƙari a ce tun wancan shekara mun sake wannan fa'ida, Allah bai ba da dama ba. To amma wannan karan muka ga bai kamata irin waɗannan ranaku da wanda sirrin da ake yi a ciki a ranan ake yi, in ya wuce kuma sai wani lokaci. Duk da ma wannan fa'ida ba iya ranar nisfu Sha'aban kaɗai ake yi ba, ana yi a daren farko na watan Sha'aban, sannan ana yi a ranar Litinin, daren Litinin na farko na watan Sha'aban, sannan kuma ana yi a duk ranar Juma'a, daren Juma'a. To ala ayi halin dai, lailatul nisfu Sha'aban, daren nisfu Sha'aban dare ne na amsa addu'a, wanda insha Allah duk wanda ya addu'a zai samu biyan buƙata alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda dare ne mai tarihi a musulunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan Sha'aban din ma gaba ɗaya watan shi ne. Saboda haka mu yawaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata don neman dacewa da neman kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida ne na wannan ayoyi guda uku, ayoyi da suke cikin Suratul Nur, aya na 35 zuwa 38, wanda wannan ayoyi mutum zai karanta a daren nisfu Sha'aban. Amma yadda ake karantawan, mutum zai samu mushaf, wato Ƙur'ani, sai ya buɗe daidai safaha na wannan ayoyi guda uku, wato zai buɗe daidai wannan sura, daidai wannan ayoyi guda uku, sai ya nemi kuɗi, kuɗi 1000 ne ko 500, kuɗin dai da mutum zai iya guda biyu, kuɗi guda biyu, 1000 ne guda biyu ko 500 500 guda biyu, ɗaya da niyan yin sadaka da wannan kuɗin. Mutum ya gama aikin da zai yi na wannan fa'ida, ɗaya zai yi da niyan yin sadaka da kuɗin, ɗayan kuma da niyan neman albarka, da niyan neman albarka a wajen Allah. To wayannan kuɗi guda biyu zai saka su a tsakiyan Wannan mushaf da ya buɗe, ma'ana Ƙur'ani, a daidai wannan ayoyi zai sa wannan kuɗaɗe guda biyu daga bayan dai magrib zuwa ketowan alfijir. Mutum zai yana da daman da zai yi wannan fa'ida. To bayan ya sa wa'annan kuɗin suna cikin ƙur'anin yadda dai muka yi bayani, sai karanta wayannan ayoyi guda uku, Allahu nuru samawati zuwa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai karanta wayannan ayoyi guda uku. Amma inda hali mutum ya samu ya yi annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafin ya fara wannan fa'ida, sannan bayan ya gama ma ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati ko da kafa ɗari ɗari ne. Amma inda hali mutum yana da hali, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 1000, in ka gama ma ka yi, saboda sirrin wannan wata na salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida mujarrabi ne, ana samun dacewa akan duk wannan. To bayan mutum ya gama karanta wayannan ayoyi, to wayannan kuɗaɗe ba a so ka cire su, sai ka rufe ƙur'anin, sai ka bar su a cikin wannan ƙur'ani. Wayannan kuɗaɗe guda biyu su kwana, wannan kuɗi ya kwana a cikin ƙur'anin, sai da safe sai mutum ɗaya da ka ɗauka da ka sa da niyyar yin sadaka sai ka yi sadaka da shi, ɗayan kuma da kai sa da niyyar neman albarka, to sai ka samu a inda kake ajiye wayannan, kake ajiye kuɗaɗenka, a inda kake ajiye kuɗi, mahafaza kenan da larabci, ko kuma inda dai kake ajiye kuɗi, ko da a gida ne ko a gurin da kake sana'a, to sai ka sa wannan kuɗi a ciki wanda ka sa da niyyar neman albarka. To wannan kuɗi ake so ka bar shi, ba a so ka kashe shi, ka bar shi. Insha Allahu za ka ga kuɗi da albarka yana shigowa wannan duwal sana. Mutum zai ringa samun arziki tsawon wannan tsawon shekara alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, wa salamu alaikum wa rahmatullah.